A daidai lokacin da al'ummar musulman duniya ke ci gaba da bukukuwan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, limamai a masallatan haramin Makka da Madina sun gabatar da hudubobin sallar Juma'a kan maulidin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, lamarin da ke zama irinsa na farko a ƙasar ta Saudiya. A hudubar sallar Juma'a da limamin masallacin Madina Sheikh Ahmad bin Talib ya gabatar a ranar jajiberin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fara da karanto wata ayar Ƙur'ani da ke nuna cewa bai dace da mutanen Madina da waɗanda ke zaune a kewayenta a ce an bar su a baya ba kan lamarin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله.
Shehin malamin ya ci gaba da bayani kan tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولد صلى الله عليه وسلم محفوفا بالكرامة الإلهية.
Ya ce an haifi manzon Allah cikin kariyar Ubangiji da kiyayewarsa, tare da bayyana alamomin da ke nuna cewa nan gaba zai zamo manzon Allah. Yadda mahaifiyarsa Sayyidatuna Aminatu ta ga wani haske ya fito daga mahaifarta, ya kuma haskaka sararin samaniya har akan iya hango benayen ƙasar Sham, abin da ke alamanta cewa hasken musulunci zai zo ya mame duniya baki ɗaya, don kuma hakan ya tabbatar da siffanta shi da Allah ya yi kan cewa shi haske ne daga Allah.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Da ya taɓo batun kan irin ƙirar halittar da Allah ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, malamin ya ce:
فقد كان أحسن الناس خلقا وخلقا.
Shi ne mafin kyan mutane a halitta da halaye. Irin yadda Allah ya tsara ƙirar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta sanya dukkanin waɗanda suka taɓa ganinsa sun tabbatar da cewa ba a taɓa samun irinsa a kyau ba, kuma ba za a taɓa samu ba nan gaba.
فلم ير شيء قط قبله ولا بعده أحسن منه ولا مثله صلى الله عليه وسلم.
Dangane da tadodinsa kuma ga abin da yake cewa:
كان خلقه القرآن.
Alƙur'ani mai girma shine halinsa, yakan bi umarninsa ya kuma hannu da haninsa. Ba a san shi da zancen kawai ba, yakan kuma saka wa mugunta da alheri, kamar yadda yake yafe wa wanda ya cuce shi. Shi yasa Allah ya sanya nutsuwa ta zama tufafinsa, yi wa Allah biyayya kuma ya zama takensa, ya kuma cika zuciyarsa da tsoron Allah, kamar yadda hikima ta zama ita ce abin furucinsa, a yayin da tsage gaskiya da faɗinta ya zama ɗabi'arsa. Cika alkawari kuwa shine halinsa, aikata alheri kuma shine aikinsa a koyaushe, a yayin da adalci ya zama tsarin rayuwarsa. Sunansa Ahmadu, don haka sai ta hanyarsa ne kaɗai ake iya sanin Allah bayan da a da an kasa saninsa.
فعرف الله به بعد النكرة.
Duk da cewa limamin bai fito ya kira wannan huɗubar da ya gabatar da sunan maulidi ba, sai dai masharhanta da kafofin watsa labarai da dama na duniya sun yi amannar cewa hakan zai iya taka gagarin rawa wajen ɗinke barakar da ke tsakanin al'ummar musulmai da a duk shekara ke ci gaba da yin takaddama da cece-kuce kan halacci ko rashin halaccin yin maulidi ga al'ummar musulman duniya. Mahmud Yaya Azare daga birnin Alƙahiran Masar.